Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Umma ta ci gaba, wannan abin da kika yi shine abu mafi tsagwaron wulakanci a rayuwar ɗan adam da za a yi mishi ya kasa mantawa. Da haka ki kiyaye aikata hakan nan gaba. To Umma na, good. Yanzu a ina kika ɓoye abin da kika ɗaukar mashi? Umma, ki yarda da zance na, Allah ni ban ɗaukar mashi komai ba. Ni fa rabona da shiga ɗakin tun ina JS1. Lokacin da na shiga na fasa mashi kayan mai, ya jefa ni cikin ruwa har na kwana 3 ina zazzaɓi. Mila ce shaida ta, tambaye ta ki jima. Murmushi Umma ta tare da jan kunnen ta ce, Ja'ira, ba kunya kika iya ba da labarin kin taɓa yi mishi barna ko? Sorry Umma, ai lokacin ina jaririya ne. Ta furta cikin yar dariya. Dariya Amira ta soma yi ta ma cikin shagwaba ta ce, Umma, kin ganta tana yi min dariya ko? A'a, ban ganta ba mama na. Tura baki ta yi, Umma ta kauda fuska cikin tsokana ta ce, ji baki kamar bakin yayanta lokacin da yake yaro. Da hanzari ta gyara bakin na tana mai ɓata rai. Nan sa kwashe da dariya. Bar musu wurin ta yi ta nufi kicin. A gida suka yi na wurin Umma, sai sangarta suke yi wa Abba da Umma kamar wasu yara, su kuma sai biye mun suke ta yi don burin su ne ganin iyalan cikin walwala. Cikin dabara Abba ya ta yi wa Amira wayo don ya ji ko ita ta ɗaukar wa Asim project ɗin da ya sha wuyar haɗawa, don har abroad ya fita ya yi research a wani library. Yanzu yana murna ya kammala zai miƙa wurin aikinsa, kuma yana da yaƙinin zai samu ƙarin girma akan irin namijin ƙoƙarin da ya yi. Amma ga shi a lokaci ɗaya ya nemi sama ko ƙasa ya rasa. Amma kememe Amira ta ce ita san bata san zancen ba, domin babu ruwanta da kayansa balle har ta ɗauka. Kawai yana yi mata sharri ne, me za ta yi da shi in ta ɗaukar mishi? Wannan bayanan nata yasa suka amince ba ita ta ɗaukar mishi ba. Dalilin da ya sa Abba kiransa kenan ya rarrashe shi ya tabbatar masa da zarginsa ba daidai ba ne, ya dai nemi kayan shi a wani wurin. Yana hawaye yana komai ya koma ɗakinsa ya kwanta. A take ya ji zazzaɓi ya rufe shi. Karfe 8:30 Ammi ta yi waya tana ba wa Umma haƙuri da ta turo mata yaranta. Da ƙyar Umma ta amince jin Ammi ta tabbatar mata da ba za ta bari Asim ya kuma dukan Amira ba. Kafin su tafi sai da Umma ta yi musu nasiha sosai wadda ke nuni da su zauna lafiya saboda sun girma, nan gaba su ne za su yi wa yaran su faɗa. Sannan ta kuma ja Amira kunne akan rashin kunyar da take yi wa Asim da ta bari ba ta son ganin cikin rashin jituwa. A halin kuma tsatsan su ɗaya. Sallama suka yi wa Umma, tafiya suke suna yar hirarsu ta 'yan uwantaka kuma aminan juna. Dama gidan a jere suke da na juna, don haka taku kalilan suka yi suka iso gidan Ammi. Falon shiru da alama iyayen hayaniyar Saif da Sadiq sun yi bacci kenan. Ɗakin sa Amira ta wuce yayin da Amira ta rufe falon Ammi. San bata lura da mutum da ke kwance saman kushin ba. Wucewa ta yi cikin bedroom ɗin Ammi tana faɗin, Ammi, ina kike? Ga mamanki ta dawo. Tsawon minti 20 tana cikin bata fito ba. Asim ya tabbatar zuwa wannan lokacin ta fito daga wanka, wataƙila ma har ta kwanta. Miƙewa ya cikin juriya saboda sam jikin shi ba ƙarfi. Lamarin ya bige shi sosai, barin ma da ya sake dubawa ya gano ga baki ɗaya takardunsa tun daga kan na firamare zuwa digiri nasa kaf an kwashe. A lokacin ya tabbatar wa zuciyarsa lalle wannan aikin ya fi ƙarfin a ce Amira ce ta aikata shi, sai dai ko kila aljanu ne suka kwashe, don babu wata hanya da barayi za su samu damar shigowa gidan ba tare da an gansu ba. Amma duk da haka alƙawari ya yi wa kansa sai ya sumar da ita zai samu sa'ida cikin zuciyarsa. Shi ya sa ma ya zauna zaman dakon isowarta, sai aka yi sa'a hasashensa ya tabbata da shigowarta. Sai ta nufi ɗakin Ammi kamar yadda ya yi tsammanin nan za ta soma zuwa. Gashi kuma ƙarin jin daɗinsa, Ammi da Abu tare da twins sun fita zuwa unguwa. Ganin bata ga Ammi a ciki ba sai kawai ta nufi ban ɗaki. Wanka ta yi ta fito da wata tawal madaidaici. Dan ya sauka har saman cinyo har ƙasan cinyoyinta. Sumar kanta take busarwa a cikin diraya. Tana waƙe-waƙenta. Sosai take jin daɗin ganin yadda yau ta yi nasarar jefa zuciyar Asim cikin kunci.
Ta san ya sha kuka ba adadi, dan dama shi ɗin gaɓo ne wurin saurin kuka, domin ko shashashar mace ta fi sa jarumta a cewar ta fa. Motsin da ta ji a bayanta ya sa ta saurin juyowa da hanzari kuma cikin ɗoki, don duk a tunaninta Ammi ce ta shigo. Saɓanin tunaninta sai ta yi arba da Asim, fuskar nan tasa kamar an yi gobara. Gabanta ne ya buga, ja da baya ta soma yi cikin alamu mai nuni da tsoro. Amma abin mamaki, in ka ganta san ba za ka gano tsoro a tattare da yanayinta ba akan fuskarta. Cije lips ɗinsa yayi yana mai sakin murmushin gefen baki wanda babu komai tattare da hakan sai tsabar mugunta. Biyo ta yake yi tana ja da baya har sai da ta jingina da bango. Ina mafita yanzu? Ya furta cikin amo mai ɗauke da fushi. Harara ta zabga masa cikin tsiwa ta ja tsaki, sannan cike da jarumta ta ware idanuwanta a kansa. Ido cikin ido suke duban juna, dukkan cike da jin tsanar ɗan uwansu. Dukkan su cike da tsanar ɗan uwan junansu. Ta ce Allah shi ne mai bawa bawansa kariya daga shedancin azzaluman bayi irin ka. Don haka amsar ka a nan ita ce mafita hanya ce keɓantacciya da Allah ke horewa bayinsa nagari domin su zama masu nasara akan komai da kowa. Good, ya furta cikin gyaɗa kai. Bata ankara ba ta ji tas ya ɗauke ta da mari. Gefen bakinta ne ya fashe, shafo wurin ta ta girgiza kai. Cikin juriyar nan dai ta kuma cewa Allah ya saka mani cikin gaggawa. Tana rufe baki ya kuma sakar mata wani marin. Wannan karan jini ne ya soma fitowa daga hancinta da gudu. Sun koyar da kai ta yi tana mai jin kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Murmushi mai sauti ya saki ya matso sosai yadda har tana jin saukar numfashinsa. Da sauri ta kauce gefe, hannunta na saman hancinta. Jifarsa da wani kallon na tsana tsantsa take yi. Rintsa idanuwansa yana mai jin ɗaci cikin ruhinsa na kallon da take yi mishi. Mari ya kuma kawo mata, ta yi saurin kaucewa ya daki dantsan hannunta ya matse. Ihun azaba ta saki. Murmushi mai sauti ya kuma saki ya cije nasa bakin yana furta, ina jarumtar da juriyar taki suka tafi? Rintsa idanuwa ta yi tana sauke numfashin wuya. Jijjiga ta yi yana mai maimaita tambayarsa. Cikin tsawa na ce ina jarumtar da juriyar taki suke? Tuwal ɗin jikinta ne yake neman zamewa, ta yi hanzarin durƙusawa ƙasa tana sake yi mishi riƙo da kyau. Binciko ta yayi ta fusge da ƙarfi ta haye saman gadon. Hawaye na bin fuskarta ta nuna shi da yatsa. Aniyar ka tafi ka. Dan ka sani na fi ƙarfin tozarcinka saboda ina tare da addu'ar iyaye. Kuma kada ka sake taɓa min jiki da wannan ƙazamin hannun naka da ya gama aikata saɓon Allah. Cikin fushi ya kai mata mugun duka da ƙafa. Ƙwalla ihu ta yi. Ta yi baya hannunta ya bugu da durowa. Ta ƙwalla ihu. Duhu ne ya gifta mata cikin idanuwanta. Kanta ta ji ya soma juyawa zuwa can ta zame ya rab saman gado. Ganin ɗakin ta yi yana ci gaba da juyawa. Ta lumshe idanuwanta ta buɗe su a hankali saboda jin su take kamar ba a jikinta suke ba. Amma don ƙarfin hali irin nata sai da ta buɗe baki ta ce da shi Allah ya isa. Baƙin mugu kawai, macuci, azzalumi. Ba zan taɓa yafe maka ba ko da kuwa kabarinka na ci da wuta. Cikin garaji ya fuske bel ɗin jikinsa ya zuba mata a jikinta yana mai faɗin gara in kashe ki kowa ya huta da fitinar ki. Ita dai kankame jikinta ta yi cikin fita hayyaci saboda sosai dukan ya same ta a ƙirjinta. Sake zuba mata bel ɗin yayi a cinya. Ai nan ta ƙara faɗuwa wanwas, towel ɗin nata ya ƙwace ya faɗa a ƙasa. A kiɗime ya ja da baya tare da sakin bel ɗin ya faɗi ƙasa. Juyawa ya cikin hanzari zai bar ɗakin aka turo ƙofar. Ami ce ta shigo hannunta ɗauke da babban leda. Ai tana hango Amira kwance tsirara ta bangaje Asim gami da yin fatali da leda hannunta ta nufi inda Amira ke kwance kamar gawa. Mamana, ta kira sunanta cikin ƙaraji. Ganin bata motsa ba ta nufi firij a guje ta ɗauko ruwa mai sanyi ta shafa mata a fuska. Nan ma shiru ba ta motsi. Fadawa jikinta ce tana faɗin please my Amira, tashi mana kada ki yi min haka. In na rasa ki nima na san ruhina zai bar jikina, don Allah ki tashi. Motsin fitar Asim ya ankarar da ita wannan ne wanda ya jefa maman nata cikin wannan tashin hankalin. Aika a guje ta fice dab da zai fice daga babban falon ta cin masa. Fuskar shi ta hankaɗa shi gefe cikin fushi ta nuna shi. Wallahi in har ka kashe min ɗiya kotu ce za ta raba mu da kai. Kuma ka wuce mu je ka gyara ɓarnar da kai da hannunka ko in saba maka. Bai san yadda ake bawa wanda ya suma taimako ba. Kin ga kenan aikin naki ne.
Abu ne yake maganar. Juyawa ta kuma yi a guje, Amira ta rufa mata baya, hankalinta tashe, yayin da Yallaɓai Asim ya yi tsaye kansa a ƙasa. Kallonsa Abu ya yi na daƙiƙu ya girgiza kai. Ba Amira kaɗai ce mara hankali ba, har da kai Muhammad. Lalle yanzu na yarda kai ɗin gaɓo ne, shashashan banza da wofi. Sakare wanda yake biye wa shirman mace. Macen ma jininsa ƙanwarsa. Yana gama faɗar hakan ya bi bayan su Ammi. Shiru yayi wani makakin tsanar Amira na kuma ninkuwa a cikin ruhinsa. A sabule ya fice zuwa ɗakinsa yana cike da jin takaici. Yau amminsa da abinsa sun yi fushi da shi, kuma wai duk akan waccan sheɗaniyar. Da ƙyar Ammi ta yi nasarar ganin bugun numfashin Amira ya dawo, ta makala mata oxygen tare da ɗaura mata drip. Ta zuba allurori cikin ruwan har da na bacci. Iya tausayi ta basu, kewaye suke da ita. Amira sai kuka take, Abu na rarrashinta, ita kan Ammi tagumi ta buga hannu bibbiyu. A duba mai ita da fatan bai yi mata fyaɗe ba. Umma ta ce hakan lokacin da take shigowa ɗakin ita da Abdul, sakamakon sanar da ita da Amira ta ɓoye. Haba yaya, ta ya zaki jefe shi da wannan mummuna kalmar, cewar Ammi. Kin ga Aminatu, ba ce ku ce na zo ki yi min ba. Umarni na baki ki duba min ita yanzu dan hankali na bai kwanta ba sam. Dubiyar da na ga jini ya ɓata towel ɗin da aka cire a jikinta. To bai yi mata komai ba yaya. Jinin kuma da kike gani haɓo ta yi, dama kin san haka take, abu kaɗan ne zai sa ta yi haɓo. Yayi to ki sanar da ɗanki ya ji, ya guji haɗuwar mu da shi, san ba zai yi mishi kyau ba. Ta juya inda Abdul yake tsaye ta ce da shi, ɗauko min ita mu tafi asibiti don wannan kulawar ba ta yi min ba. Yaya ɗanki dakatar da ita ta yi Aminatu, ta kira sunanta Ami cikin tsawa, kan dole Ami ta cire mata drip ɗin. Abdul ya ɗauke ta suka fice a lokacin ƙarfe 12 da mintoci na dare. Wani private hospital suka kai ta, cikin gaggawa aka amshe ta. Ganin an yi mata duk abin da ya kamata a gida, sai kawai suka sake ɗaura mata drip tare da tabbatar musu da za ta tashi an jima kaɗan. Amiran ta yayi mugun ɓaci don ta san tabbas zaman Amira a wurin ta ya zo ƙarshe. Amira kuwa ta sha kuka har ta gode wa Allah. Yayin da Asim tunani wanda bai san kansa da ƙabarsa ba suka bi suka dabaibaye shi. Duk yadda ya so ya yakice su ko ya samu barci ya ɗauke shi, amma ya kasa bari ma. Da surar take yi masa, ga surar ta take yi mishi gizo, lamarin da ya ƙara haddasa masa ciwon kai kenan akan wanda yake damunsa. Cikin ƙarfin hali ya miƙe ya nufi banɗaki, alwala ya ɗauro ya fito ya hau saman sallaya ya soma jero salloli na filfili. Sai ƙarfe 2 na dare Amira ta farfaɗo bakinta ɗauke da kalmar shahada. Umma da Abdul suka nufi wurinta a cikin faɗuwar gaba sakamakon jin yadda take jero salati tamkar mai shirin komawa ga mahaliccinta. Addu'a Umma da Abdul suke ta tofa mata saboda sun fahimci a firgice take. Dakta ne ya shigo cire mata drip ɗin tare da 'yan gwaje-gwajen su na likitoci. Zuwa can ya dubi Umma yana cewa alhamdulillah komai yayi normal. Abin da ya rage shine raunin kirjinta da dargaɗan da ke hannunta, wanda shi raunin za mu bata magani da za ta riga shafa a wurin don samun sauƙin zafin da kuma ɓacewar taban shi. Kuma hannun in gari ya waye za a gyara, Allah ya ƙara lafiya. Amin, mun gode dakta. Ba komai mama, wannan aikin mu ne, taimakon al'umma, sai dai ina ba da shawara akan a kiyaye barin ana yi mata irin wannan dukan, don wata rana in ya zo da tsautsayi za a iya rasa ta baki ɗaya. Sannan kuma a tabbatar ba a sake dukanta a ƙirjinta ba, nan shi ma nan wurin mai haɗari ne. Komai mara daɗi na iya afkuwa sakamakon bugun mace a irin wannan wurin. Insha Allah dakta, an yi na farko kuma an yi na ƙarshe. Good, a kula da ita yanzu, a bata ruwan tea, sai a bata magunguna ga su nan a wancan ledar. Bayan nan yadda za ta sha duk yana rubuce. Ni zan wuce gida yanzu, wacce za ta canje ni tana nan zuwa. Wataƙila ta sallame ta in ta ga buƙatar hakan zai samu. Ok, mun gode sosai dakta, Abdul ya ce da shi tare da miƙa mishi hannu. Dakta ya miƙo mishi nashi hannun yana mai cewa babu komai abokina. Murmushi suka sakarwa juna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.